Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Masu iya magana da yakan ce mahaƙurci mawadaci, to wannan haka yake. Biyo bayan kwashe shekara 3 ana fafata shari'a tsakanin ɓangaren 'yan kasuwan bacci da kuma ɓangaren gwamnati, to a ƙarshe dai an yanke hukunci inda ɓangaren 'yan kasuwan bacci suka samu nasarar wannan shari'ar. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye ya ji ra'ayin wasu daga cikin 'yan kasuwan barcin waɗanda suka yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya musamman game da wannan hukunci da kotu ta yanke.
Sunana Alhaji Umar Nasiru Mai Itace, wanda aka fi sani da. Zan yi amfani da wannan dama in nuna matuƙar farin ciki na da godiya ga Allah subhanahu wata'ala saboda wannan gagarumin nasara da talakawan kasuwar Bauchi suka samu a kan hukumar jihar Kaduna. Saboda abin da sa nake nuna farin ciki na shine mu addinin musulunci ya koyar da mu bin doka da oda. So tun da wannan abin ya taso, shaidanci ya so ya shiga, wasu ce a yi zanga-zanga, muka ce a'a, mu 'yan ƙasa na gari ne. Wasu ce a yi fashe-fashe, mu ce a'a, mu 'yan ƙasa na gari ne masu bin doka. Mu je mu bi dokar da ta kafa gwamnati ta kafa mu. Cikin ikon Allah gashi mun je mun bi tsarin doka, kuma doka ta tabbatar da mu ne masu nasara, mu ne ma muke da nasara in Allah ya. Kotu ta ce a biya mu diya, an tashi mu ba bisa ka'ida ba, a biya mu diya kuma a mai mana da shagunan mu. Amma dai a sani na, tunda kotu ta ce a zartar da wannan hukunci, to hukunci ya zartu, tunda da gwamna da mukarraban gwamna da mu talakawan gwamna duk doka ce ta yi mu. So doka ta ce kuma ta ce yanzu a mayan mana da dukiyoyinmu da aka raba mana su da ƙarfi da yaji.
Sunana Honorable Sadi Adamu. Mu mun yi farin ciki domin ita shari'a haka take, mace ce da ciki, kuma ana tunanin wuta a makera sai aka tsince ta a masaka. Don haka mu muna farin ciki domin Allah ya ba mu nasara, kuma wannan nasara ba wai na dan kasuwan bacci bane, nasara ne ita kanta gwamnatin ta ci nasara, nasarar ta domin talakawanta ne suka ci nasara. Don haka muna farin ciki da abin da ya faru.
Sunana Muhammad Sani Ibrahim, kasuwan bacci Raga, Kaduna. Wannan labari da muka ji na nasara da muka a kotu, to wannan ai ko wanda ba kasuwan bacci yake ba yana sauraron wannan labarin, to zai taya mu farin ciki da murna. Ballantana mu mutanen kasuwan bacci, 'yan cikin kasuwan bacci na gari.
Sunana Alhaji Muhammadu Kala kasuwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan hukunci alhamdulillahi ya muna daɗi, kuma wannan kotu ta muna adalci a bisa wannan hukunci da ta yi. Saboda dama mun daɗe muna jiran wannan rana, wanda a wancan lokacin da kafin a yi wannan hukuncin mun sha jin a wancan lokacin mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i yana maganan cewa duk wanda ba a mai daidai ba ya tafi kotu, shi ma yakan je kotu. To a wannan lokaci mun je kotu, cikin ikon Allah wannan lokacin kuma aka zo aka zartar da wannan hukuncin. To wannan hukuncin kuma daga baya kuma ga abin da Allah ya ba mu nasara akan shi wannan al'amari. Gaskiya mun ji daɗi, muna farin ciki game da wannan hukunci.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.